Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Maurice, kashi na 24. Gwaggo Asabe ko ta rasa murna za ta yi ko baƙin ciki. Baƙin cikin an wanke Nana, ko murna ɓata sunan Kamal. Dama koyaushe ana nuna mata yafi Zubairu. To shi ma gashi ya aikata fyaɗe. Don haka abu biyu ne ya haɗe mata lokaci ɗaya, farin ciki da baƙin ciki. Wannan kayan nake so ki sa. Anti ta faɗa tana miƙa Nana wasu kaya, wanda rabon da ta sa irinsu tun tana amsa sunan 'yar aiki. Ba tare da tambayar dalili ba ta karɓa, don ta san anti na da manufar yin hakan. Anti ta ji daɗin ganin yadda ta karɓa ba tare da ta tambayi dalili ba. Ta saka kayan har da hijabinsu. Ba ta yi kwalliya ba, suka fito tare da anti, direba ya ja su zuwa gidan Momi Hadiza. Ba ta gane inda suka zo ba saboda canzawar muhallin da suka yi. Sai da suka shiga ciki, tana ganin Momi Hadiza gabanta ya faɗi. Dama sun san juna da anti? Ta tambayi kanta. Ita ma Momi Hadizan kallon mamaki take mata, sai dai bata ce komai ba. Nana ta gaishe ta. Ta amsa tana ƙare mata kallo don tabbatarwa da in ita ce. Anti ta juya kan Nana ta ce, ki koma mota ki jira ni. Ta amsa da to. Anti ta ce, kin ga yarinyar nan? Momi Hadiza ta gyaɗa kai. Ita nake tunanin ta fi dacewa da Maurice. Momi Hadiza ta ce, me? Haba Hajiya Fatima. Ki rasa wa zaki haɗa da Maurice sai 'yar aiki wadda ba kowan kowa ba? Wai ina ma kika santa? Anti ta yi murmushin takaici ta ce, tambayar da ya kamata ki fara min kenan. Amma kafin nan, shin wace irin mata kike wa Maurice sha'awa? Ai na ɗauka yarinya mai nagarta, hankali da nutsuwa kike so. Mummy Hadiza ta ce, biki san wace ce wannan ba. Duk abubuwan nan da kika lissafo babu su a tare da ita. Anti ta ce, Hadiza kenan. Yau na shaida ba da ni kike sha'awar haɗa zuri'a ba. Ba wani hali na nagarta kika hango a tare da ni ko Kausar ba da kike son mu haɗa zumunci. Haba Hajiya Fatima, su na hango mana. Anti ta girgiza kai. Ko kaɗan, da su kika hango da ba za ki kyamaci Nana ba. Mummy Hadiza ta ce, ko kusa, ki daina danganta kanki da wannan mara tushen. ‘Yar matsi, cikin zafin rai anti ta katse ta, kada ki ƙara aibanta ta domin ‘yata ce, ni ce mahaifiyar Nana. A razana Momi Hadiza ta miƙe tana faɗin, ‘yar aikin? Ta yaya? Yaushe? Anti ta yi murmushin takaici ta ce, daga sama kika sani ta hanyar mijinki, amma biki san dangina da tushe na ba. Don haka kada ki mamakin kasancewar Nana a matsayin ‘yata. Da na zuba ta soma keto Momi Hadiza. Anti ta ci gaba da faɗin, ni ce mahaifiyar Nana, ni na ɗauki cikinta wata 9 na kawo ta duniya. Hadiza, ina baki shawara ki canza rayuwarki. Duk yadda ɗan adam yake yana da kima da daraja, haka babu kyau wulaƙanta ɗan adam, dan babu wanda ya san gobe sai Allah. Na barki lafiya. Tana faɗin hakan ta fice. Mummy Hadiza ko jikinta banda tsima babu abin da yake. Ta yana na ‘yar aiki, ‘yar talakawa, ta zama ‘yar Hajiya Fatima, matar mai gidan mijinta. Hajiya Fatima mace ce mai tarin dukiya, amma a ce na ‘yarta ce? Ta yaya hakan ta kasance? Haka ta yi ta jero wa kanta tambayoyin da babu mai bata amsa. Alhaji Ibrahim Shanono yaron Alhaji Bashir ne, wato mijin anti. Kuma ya ninka abban Maurice kuɗi. Haka dai da kasancewarsa yaransa suna aminta sosai, wanda dalilinsu matansa suka fara shiri. Sai dai amintar tasu bata yi ƙarfi ba, don kwata-kwata halin anti bai zo ɗaya da Momi Hadiza ba, duk kuwa da yadda momin take shige mata, ganinta mai daula. Momi Hadiza ta yi zaune shiru cikin tsantsan nadama saurin ƙin karɓar Nana da ta yi a gaban anti. Wa za ta kira ya bata shawara? Duk tarin ƙawayenta yanzu babu mai neman ta, duk sun guje ta. Momi Hindu ce kawai mai sauƙi a cikinsu, saboda alaƙa auren da ta haɗa tsakanin yaransu. Kuma ba za ta iya tunkararta da maganar ba, tunda ‘yarta za a yi wa kishiya. Kai cona ni Hadiza. O ni Hadiza, ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Dan a cikin mota na nake tambayar anti. Dama kin san Momi Hadiza? Eh, na santa. Ta ba ta amsa a daƙile tana basar da zancen. Nana ta yi shiru tana mamakin me yasa bata taɓa nuna musu ta santa ba. Duk da cewar Aisha ta bata labarin komai, amma bata nuna ta santa ba. Me anti take nufi da hakan? Ta tambayi kanta. Ko da suka dawo gida bata sanar da Aisha komai ba, sanin halinta sai ta bi ƙididdigi. Yau shiga ta musamman Kamal yayi, zuciyarsa wasu ya shiga makarantar su Nana. A zatansa har yanzu akwai sauran sansa a zuciyar Nana. Haushinsa kawai dama take ji na ɓata mata suna da yayi, yanzu kuma ya gyara. Suna zaune a ƙarƙashin bishiya suna shan iska kafin su shiga wata lecture ɗin, wadda ita ce lecture ta ƙarshe su fara jarabawa kammalawa. Kamal ya zo da sallama. Aisha ce kaɗai ta amsa mai. Ya kalli Nana da ke sanye da niƙab, ya ce, na aiwatar da abin da kika sa ni. Ta ya zan samu tabbacin hakan? Nana ta tambaye shi.
Wallahi da gaske nake, kuma za ki iya zuwa gidan ma ki tabbatar da hakan. Ba zan yarda da kai ba har sai na je na tabbatar tukunna. To don Allah na nake je yau, wallahi zuciyata tana cikin wani hali. Sai ta gyaɗa kai tana faɗin zan je, amma ba yau ba, ba kuma gobe ba, sai lokacin da ya kamata. Don Allah na karki min haka mana. Ni fa na gama magana. Sai ta juya kan Aisha tana faɗin mu je. Suka yi gaba suka bar shi a wurin sake da baki. Aisha ta ce wallahi na baki da sauƙi. Kin san har ya so mu bani tausayi? To ko zaki maye masa gurbi na ne? Aisha ta watsa mata wata rara tana faɗin Allah ya kiyaye. To kuma ni kike min fatan na tausaya masa? Ke ni fa duk lokacin da na gan shi a gabana ko? Hango lokacin da nake roƙonsa ya ƙi saurare na har sai da ya keta min haddi nake. Haƙuri zaki ki yafe masa, tunda ya gane kuskurensa, kuma ko Allah ma ana masa laifi ya yafe. Nana ta yi shiru bata ce komai ba har suka ƙarasa shiga cikin lecture hall. Zaune Dr. Muhriz yake a ofis, hannayensa biyu akan haɓarsa, zuciyarsa ko cunkushe da tunanin Nana da zazzafar ƙaunarta. 12 na dare ne, amma ba shi da alamar komawa gida. San baya jin zuwa su haɗu da Sakina, dan ya san zai iya aikata abin da zai ɓata mata rai game da Nana. Sakina ko sai faman kai kawo take tsakanin ɗaki da falo tana jiran dawowarsa. Ta kalli agogo a karo na ba adadi, ganin 12:30, ta girgiza kai ta ɗauki wayarta. Ta soma kiran shi. So uku tana kira amma baya ɗauka. Ta saki tsaki ta cillar da waya cike da takaici. Duk kiran da take masa yana ji, amma bai yi yunƙurin dubawa ba, balle ya san me kiran. Damuwar da ke cikin zuciyarsa ta fara fin ƙarfinsa, har tana son ta taɓa lafiyarsa. Dan kansa ke masa masifar ciwo kamar zai rabe biyu, wanda rashin bacci ne da damuwa ya haddasa hakan. Mummy Hadiza ko ta yanke shawarar zuwa gidan Anti ta bata haƙuri, ganin ita kaɗai ce hanya. Ta san irin san da Muhriz ke wa Nana, kuma ta daɗe da sha'awar haɗa zuri'a da Hajiya Fatima, don haka ba za ta bari wannan damar ta wuce ta ba. Nana da Aisha sun fito zuwa makaranta don suna da exams ƙarfe 1 na rana. Daidai lokacin Mummy Hadiza ta fito daga motarta. Aisha ko da tsantsar mamaki take kallanta. Nana san ba ta yi mamaki ba, sanin sun je gidan da anti. Ganin ta nufo hanyar shiga gidan, Aisha ta kawar da kai gefe tana yin gaba. Nana ko ta tsaya ta gaishe ta cike da ladabi. Da sakin fuska haɗi da fara'a ta amsa, "Lafiya ƙalau, makaranta za a je ne?" Nana ta amsa da eh, tana mamakin sauyawa Mummy Hadiza. Kana ta samu Aisha a wajen mota. Ke wallahi baki da zuciya. Bayan cin kashin da matan nan ta miki kika tsaya kina gaishe ta? Ban san ma uwar me ta zo yi a gidan nan ba. Nana ta ce ko ba komai ina bata daraja a matsayinta na mahaifiyar wadda zuciyata ta kamu da sansa. To sannu uwar soyayya. Aisha ta faɗa tana buɗe murfin motar ta shiga. Nana ma bata ƙara cewa komai ba ta shiga motar. Anti bata yi mamakin ganin Momi Hadiza ba, don ta san halinta, ta san za ta iya biyo sahunta. Bata nuna mata komai ba, ta tarbe ta da fara'a. Bayan sun gaisa Momi Hadiza ta nisa ta ce Hajiya Fatima ki haƙuri da abin da na aikata. Kuskure ne wallahi. Anti dai bata ce komai ba sai kallonta kawai take. Da ci gaba da faɗin dan Allah ki bari a haɗa zumuntar nan. Wallahi Muhriz ya daɗe yana son Nana. Ni ce na hana shi aurenta. Anti ta ce na san da hakan. Ai dan tana ba 'yar kowa ba ne a lokacin. Yanzu dai to ba tashin tashina ba. A yi haƙuri a manta da komai dan Allah. Anti ta sake sauƙi ajiyar zuciya ta ce shikenan, Allah ya kyauta, Allah ya tsare gaba. Amin amin. Mummy Hadiza ta amsa fuska ɗauke da fara'a. Sun ɗan tattauna kafin Mummy Hadiza ta tafi. Anti ko ba dan soyayya da Nana ke wa Muhriz ba, sannan tana son ita ta samu farin ciki da walwala. Da babu abin da zai sa ta haɗa zuri'a da Mummy Hadiza, ko dan irin cin kashin da ta yi wa Nana a baya. Mummy Hadiza ko daga gidan anti gidan Muhriz ta wuce. Fitowarsa kenan zuwa ofis, Sakina ta masa rakiya. A tare suka gaishe ta ta amsa. Ina son magana da kai. Jan haka yasa Sakina ta koma ciki, shi kuma ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Mummy Hadiza ma ta zauna, sannan ta nisa ta ce na zo na maka albishir. Da mamaki yake kallonta, wani albishir za ta masa? In dai ba akan Nana ba ne baya muradin shi. Shi dai ya san ba za ta taɓa masa albishir da zancen Nana ba, amma ta katse mai tunani da faɗin na amince ka auri Nana. A razana ya ɗago ya kalle ta, yana so ya tabbatar da furucin da ya ji daga bakinta gaskiya ne ko kunnensa ne ke masa gizo. Amma sai ta gyaɗa masa kai tana faɗin eh, na amince maka da auren Nana, kuma na samo inda take. Bai san sanda murmushin farin ciki ya subuce masa ba. Ya yi ƙasa ya kai hannunsa ya kamo ƙafafuwan Mummy Hadiza yana faɗin na gode mama, na gode, na gode. Mummy Hadiza ko jikinta ne ya matuƙar sanyi. Ashe har haka yake son Nana? Lallai ta daɗe tana tauye yaran ta haƙƙinsu, don bata taɓa ganin farin ciki a tare da shi irin yau ba. Ko shakka babu ko da a ce Nana ba 'yar kowa ba ce, yadda ta ga farin ciki a tare da shi, ba za ta ƙara jayayya da aurenta ba. Ganin Muhriz a cikin farin ciki ya faranta zuciyarta ba kaɗan ba. Bata san haka uwa ke jin daɗi idan yaranta na cikin farin ciki ba sai yau.
Tashi, tashi, ta faɗa tana ƙoƙarin ɗaga shi, sai ya miƙe yana faɗin, tana ina Momi? Gidan Alhaji Bashar. Hamdala ya ga Ubangiji yana faɗin, zan je yanzun nan. A'a, wannan wani irin zumuɗi ne haka? To yanzu tana makaranta, sai dai in zuwa dare. Sai ya ɗan ɓata rai, ya so a ce yanzu ya je ya ganta. Me na ɓacin rai, tunda har ka san inda take ai an yi mai wuya. Sai ya murmushi, ni zan koma gida. Mummy Hadiza ta faɗa tana miƙewa tsaye. Shi ma ya miƙe ya raka ta har mota. Ya buɗe mata ta shiga, sannan shi ma ya shiga ya rufe. Sakina ko duk maganganun da suke akan kunnenta. Tuni jikinta ya ɗauki rawa na tsantsar kishi. Tana tsaye bata san lokacin da ta zauna ba. Mummy Hadiza ta amince ya auri Nana, kuma an san inda take. Shine abin da take ta maimaita a zuciyarta. Ƙunar baƙin ciki da tsantsar kishi duk ya lulluɓe ta. Ta ɗauko gyalenta ta fice zuwa gidansu ba tare da ko ta tambayi izinin shi ba. Ana idar da sallar magariba Dr. Maurice ya nufi gidan Alhaji Bashar cike da zumuɗin tozali da rabin ransa. Cikin harabar gidan ya yi fakin, ya buƙaci ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ya masa sallama da ita. A falon waje na baƙi aka mai masauki, ya riƙa bin falon da kallo yana saƙa nan ta da aikatau ko me. Me haɗinta da Alhaji Bashar? Karatu suke na exams ɗin da za su yi gobe ita da Aisha, Kausar ta shigo. Yaya na wai kin yi baƙo a waje. Baƙo kuma? Ta faɗa da mamaki. Eh, Kausar ta amsa tana juya ta fita. Ke ma kin san Kamal ne, cewar Aisha. Kamal, ta yaya san gidan da nake? Wannan me nacin masifar? Aisha ta faɗa. A'a Aisha, ko dai ke kika faɗa masa? Nana ta faɗa tana mata kallon tuhuma. Wallahi ko ɗaya, amma dai ki je ki gani. Zan je, amma wonin zan ja masa kada ya sake zuwa. Aisha ta yi dariya, ita kuma ta ɗauki hijabinta ta saka. Aisha ta dube ta tana faɗin, komai kika sa kyau yake miki Nana. Ita dai ta harare ta ta fice daga ɗakin. Jan alamun buɗe ƙofa ya sa ya kafa wa ƙofar ido. Tana buɗewa suka ido huɗu. Ƙirjinta ya doka, ta yi saurin juya da zimmar komawa. Don Allah Nana kada ki koma, ki tsaya ki saurare ni. Ta tsaya cak, da sauri ya zo gab da ita. Ki yi haƙuri da hukuncin da na yanke akan ki ba tare da na yi bincike ba. Kar ka damu, ko ɗaya ban ga laifinka ba. Ni ce fa da bakina na faɗa maka. Na sani, amma duk da haka ki yi haƙuri. Na shiga damuwa na rashin ki. Zuciyata kullum bege da kewarki take. Ban san haka raɗaɗin so yake ba sai a kanki. Jikinta ya yi sanyi, zuciyarta ta shiga tsima. Don ko da wasa bata ɗauka akwai soyayyarta a zuciyar Maurice yanzu ba. Ta ɗauka ya daɗe da manta da ita. Don Allah ki yarda mu zauna a inuwa ɗaya. Sai ta girgiza kanta tana faɗin, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Karki haka, ba zan iya jure rasa ki ba. Ka yi haƙuri, ta faɗa tana ficewa daga falon da sauri. Sai ya bi bayanta yana kiran sunanta, amma bata saurare shi ba ta shige gida. Kan gado ta faɗa tana fashewa da wani irin kuka, kukan zazzafar ƙaunar da take wa Maurice, sai dai kuma ba za ta taɓa iya mallakarsa ba, ba za ta taɓa zama butulu ba, ba za ta taɓa zama mai manta halacci ba. Subhanallahi, me ya faru kika da kina kuka? Aisha ta tambaye ta cike da damuwa. Kukan ta ci gaba da yi ba tare da ta amsa ba. Bari na je na faɗa a anti. Sai ta yi saurin riƙo hannun Aisha tana girgiza mata kai. To ki yi shiru ki faɗa min menene, ni kina tada min hankali. Kukan ta ɗan tsagaita sannan ta zayyane mata komai. Aisha ta dafa kafaɗarta tana faɗin, na san Sakina ta miki halacci a rayuwa. Amma saboda ita rai ɗaya, za ki cutar da zukata biyu? Babu fa inda Allah ya haramta auren ku ke da shi. Eh, amma dai ana barin halal ko don kunya Aisha. Haka ne, amma sai ta saurin katse ta da ɗaga mata hannu. Duk abin da zaki ci Aisha ba zai taɓa sa ni amince da auren Dr. Maurice ba. To ai kenan, ki ta zama kina jinya zuciya. Tana faɗin hakan ta fice daga ɗakin. Nana kuma ta ƙara kwanciya tana kukan so da ɗacin rashin samun wanda take tsananin ƙauna. Mumiyin da ke ta faman zarya da jin zancen da Sakina ta zo mata da shi. Lallai Hadiza ta sauya sosai, tunda har ta amince Maurice ya auri 'yar aiki. Amma bakin ce tana gidan Alhaji Bashar ba? Sakina ta ce eh. Mumiyin da ta ce shikenan. Na san ba za ta wuce 'yar aiki a can ba. Sai na san yadda aka yi aka fasa auren nan. Yarinya da kika gama reno za a kawo miki ita a matsayin kishiya? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma momi ta ya za ki je gidan? Cewar Sakina. Na san Hajiya Fatima a dalilin Hajiya Hadiza. Ina ji akwai nambar ta ma yanzu haka a wayata. Zan je gidan don in samu ganawa da Nana, sannan in mata barazana akan auren Maurice. Sakina ta jinjina kai. Yadda take jin kishin Nana ba za ta taɓa yarda Maurice ya aure ta ba. Maurice ko a karan farko a rayuwarsa ya kai wa mahaifiyarsa damuwarsa. Dan shi ne karan farko da ra'ayinsa ya soma zuwa ɗaya. Bayan Momi Hadiza ta gama jin da yadda suka yi da Nana, ta numfasa ta ce kar ka damu, ka bar komai a hannuna. Da izinin Allah Nana mallakin ka ce. Wani babban nauyi ya ji ya sauke, sai yake jin sa wasai, ya ce Allah ya tabbatar.
Amin, amma ina so ka ɗauke ƙafa daga zuwa wurinta da kuma neman ta ko a waya ne. Kallon ba zan iya ba yake wa Momi. Ta ɗaga masa kai alamar e, ka yi wannan saboda ni. Ta haka za mu cimma nasara. Kansa ya gyaɗa haɗi da gamsuwa duk da irin nauyin abun. Zai jure matuƙar zai samu Nana a matsayin matarsa. Zan duba Mahad, ya ce min kansa yana ciwo. To ni ma bari na duba shi. Ya faɗa yana jin daɗi a ransa yadda yanzu Momi ke nuna kulawa a kansu. Daren Nana sukuku ta yi shi. Anti ta lura da sauyawata, sai dai bata ce mata komai ba. Bata jima ana hira da ita ba, ta shige ɗaki da sunan karatu za ta yi. Sai dai tana shiga ɗakin ta kwanta, don sam karatun ya ƙi shiga. Iyalan gidan Alhaji Bashir ne zaune akan babban teburin cin abinci, ba ka jin motsin komai sai cokula. Shigowar Momi Hindu ya sa wasu daga ciki suka ɗaga kai suka kalle ta, ciki har da Nana. Momi Hindu, ta faɗa a ranta, sai ta tsaya da cin abincin nata tana kallon ta cike da mamaki da tarin tambayoyi. Idan Momi Hindu ya kai kan Nana, wadda kallo ɗaya ta mata ta shaida akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da ahalin gidan, kama daga shigarta zuwa yanayin yadda take cin abinci tare da su. A lokacin wayar Nana ta yi ƙara, ta ɗauka ta kanga a kunne. Take jikin Momi Hindu ya mutu, ganinta da waya ƙira iPhone 12 Pro Max. Sai duk wani ƙarfinta da kuzarinta ya katse. Anti ce ta taso tana mata sanu da zuwa, ta amsa da sakin fuska, a tare suka zauna kan kujerun da ke zagaye da falon. Bayan sun gaisa anti ta ce lafiya kuwa? Momi Hindu ta ce a lafiya ƙalau, na jikin shigo gari ne na ce bara na zo mu gaisa. Anti wadda ta yi imani da Allah da biyu ta zo, ta dubi Nana tana faɗin mai dota zo nan. Nana ta amsa da to, sannan ta zo ta zauna a kusa da anti. Ina wuni, ta gaishe da Momi Hindu. Lafiya ƙalau, ta amsa. Anti ta ci gaba da faɗin kin gane ta? Ta tambayi Momi Hindu. Haba dai, Nana ce fa, yarinyar da ta tashi a gidana? Anti ta jinjina kai ta ce ‘yata ce. ‘Yarki? Momi Hindu ta faɗa da ƙarfi fuskar ta ɗauke da tsantsar mamaki. Anti ta ce ƙwarai, ta ciki na ma. Wani irin yawu ne ya wuce da ƙarfi maƙogaran Momi Hindu. Ta kasa cewa komai, sai wata irin kunya da al'ajabi da suka lulluɓe ta, tana jin kamar ƙasa ta buɗe ta shige ciki. Je ki Nana, Nana ta amsa da to sannan ta fice daga falon. Kusan minti 5 Momi Hindu bata ce komai ba, kafin ta miƙe tana faɗin to zan tafi. Anti ta mata sai an jima, ta bi bayanta da murmushin da ita kaɗai ta san ma'anar shi. Sakina ko na gidansu tana jiran dawowar Momi Hindu. Tana dawowa ta soma tambaya ta ya suka yi da Nana. Yau na tarar da abin mamaki kuma abin da ya fi ƙarfi na. Cewar Momi Hindu tana haki kamar wacce ta yi gudu. Me ya faru Momi? Ashe Nana ‘yar Hajiya Fatima ce ta cikinta? Sakina ma da mamaki ta ce, me? Wallahi kuwa. Sakina ta ce ikon Allah. Haka suka ci gaba da mamakin al'amarin. Sati ɗaya suna na suka ɗauka suna jarabawa suka kammala. Ranar sai take jin kamar an cire mata babban dutse a kai. Komai ya farko zai yi ƙarshe. Kamar jiya ta fara karatu, gashi yau cikin ikon Allah ta kammala. Sai jiran sakamako, wanda take fatan samun sakamako mai kyau. ‘Yan mata na sun zama graduate, anti ta faɗa tana murmushi. Aisha ta ce wallahi anti biki ji farin cikin da nake ji ba. Yanzu babu wata damuwar makaranta. Nana ta ce wallahi kuwa, mun huta fargabar text da exams. To Allah ya ba da sakamako mai kyau. Suka amsa da amin. Anti ta ce to sai ku fito da mazaje ku yi aure ko? A tare suka ce aure? Ta ce eh mana, me za ku tsaya jira tun da kun kammala karatu? Nana ta yi shiru. A zuciyarta tana ayyana ba za ta taɓa aure ba, gudun tonon sililin giɓin da Kamala ya yi wa rayuwarta. Aisha ta ce ni dai ba yanzu ba. Anti ta harare ta tana faɗin to sa ki zami a gaba muna kallo kenan? Kai anti, ni dai ku shiga kicin ku sa hannu a ƙarasa girkin nan. Gaba ɗaya suka amsa mata da to. Ai kwa dai aure ‘yan mata, an ce aure yaƙin mata ko? To Nana ya zaki, aure ya haife ki, kuma haka zaki haƙuri ki yi, ƙaddara ta riga fata. Ko ya za a wanye, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.